Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, kuma Allah yana da sunaye mafiya kyawu, sai ce to ku roƙe shi da su waɗannan sunaye. Za ka iya ta'ammali da sunayen Allah ne guda biyu, ɗaya kaman biyu. Malikal mulk, malikal mulk, malikal mulk. Wannan suna na Allah kamar qulillahumma malikal mulk. Wannan sunaye na Allah ko suna na Allah malikal mulk, za ka iya maimaita shi ka yi tawassuli da shi, musamman ga wanda yake cikin tsananin bashi ko ga mutumin da yake neman mulki, ɗaukaka, sharafi. Sai dai idan za ka yi amfani da ya'un nida, ba za ka ce ya malikul mulki ba, a'a, ya malikal mulk, ya malikal mulk, ya malikal mulk. Za ka iya ta'ammuli da wannan suna ka lizimce shi, ya malikal mulk, ya malikal mulk, ya malikal mulk. Lazimta sunan nan da nufi da niyya, innamal a'malu binniyat. So kana so Allah ya tafiyar da bashinka, ya ɗaukaka ka, ya maka kwarjini, ya darjanta ka, bi qudratillahi ta'ala za a samu. Min sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa karanta qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha har zuwa ƙarshe, rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, shi ma wannan addu'a ce ta nan har zuwa ƙarshe. Ambaton wannan musamman ga mutumin da yake da matsala ta bashi ko kuncin rayuwa, tawassuli da wannan aya bi qudratillahi ta'ala. Dama ita wannan aya ismul azam ce, yana tafiyar da bashi, yana kawo ɗaukaka, yana sharrafa bawa. Tare da fatar Allah ya amintar da tsoronmu, kuma Allah ya biya bashinmu, kuma Allah ya albarkace mu, ba mu lafiya da zaman lafiya, ya karya maƙiyanmu. Assalamu alaika ya Rasulallah.